Kar ki kasance mace mai riƙo. Mace mai riƙo, akwai mata masu riƙo bi ɗabi'a. Za a yi ba wai ba za su yi haƙuri ba, ya wuce, amma fa yana nan a ƙoƙon zuciya. To ina za a samu nutsuwa? Ba za a samu nutsuwa ba. Kullun zuciyarki tana nan cike kamar wata taska ce ta adana munanan al'amura da suka faru a zamantakewarki ta aure. Mijinki yau ya gaya miki baƙan magana, kin adana. Yau ya yi miki kaza, kin adana. Gobe abu ya faru a dangina, ni bai ma yi min jaje ba, bai ma je ya yi kaza ba, kin adana, kin adana. Zuciyarki sai ta zamanto kamar wata taska ce ta baƙaƙen duwatsu da kike ajiyewa suna miki nauyi a cikin zuciya. Dole ne ki warware zuciyarki, ki wanke ta daga munanan al'amura ko saɓani ko damuwa ko rashin fahimta da yake iya giftawa a zamantakewar ta aure. Amma in za ki kasance mace mai riƙo, wallahi ba za ki zauna lafiya ba. Kullum wannan abin shi zai riƙa damun ki. Ko da an miki alkhairin, ko da an miki ihsanin, wannan abubuwan da kin riga da kin cika zuciyarki da su ba za su yi tasiri ba. Wuri ne ya zamanto an cika shi da baƙin inki, ana ta zuba baƙin inki, baƙin inki a cikin wuri. Kina tsammanin an zo an ɗan ɗiga fari zai kasance ya mayar da wannan abin ya zama fari? Ba zai zama ba. So amma in kullum kika cika zuciyarki da alkhairi, alkhairi, alkhairin da mijinki ya miki, kika tara shi, ya zamanto shine ma'adanar zuciyarki, to ko baƙin ya ɗiga zai me? Zai sane, saboda farin ya fi baƙin yawa. Da haka mace wadda take son ta zauna lafiya a gidan mijinta, idan saɓani ya faru ko rashin fahimta ko rashin kyautawa, to tana bashi baya ne. Ba wai dan bai dame ta ba. Ko da ya tsaya miki a rai, ki ri ƙoƙari ki riƙa mantar da zuciyarki shi. In kika tarbiyanci zuciyarki akan haka, sai ki zauna lafiya. Amma in kika kasance mai riƙo, to lallai ke karan kanki ba za ki samu nutsuwa ta zuciya ba, ballantana ki samu kwanciyar hankalin da ake buƙata a rayuwa da za ta gadar miki da neman aljannaki yanda ya kamata.